Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato, ka yi mani lamuni a dukkan lamarin yi wa muminai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi wanda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a, barkamu da sake saduwa a shirin namu na Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa, wato National Hajj Commission of Nigeria, wacce aka fi sani da NAHCON, ta shirya take kuma kawo muku a daidai wannan lokacin kowane mako. Sunana Fatima Umar Bolori. A wannan sabon zangon namu za mu kawo muku sabon shiri tare da shugaban hukumar alhazai ta ƙasa, wato Professor Abdullahi Saleh Pakistan. Jama'a, a dakace mu.
Bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallo, ina muku barka da zuwa wannan filin namu mai tarin albarka, watan filinmu na Hajji Kiran Allah, inda muke faɗakar da kan jama'a akan ayyukan hukumar alhazai ta ƙasa da kuma koyar da darussa akan aikin hajji da umra a taƙaice. Sunana Fatima Sanda Usara, wadda yau ina riƙon ƙwarya ne wa wadda ta saba jagoran wannan shirin, watan Malama Suwaiba Ahmad, wadda insha Allahu za ta ci gaba da riƙon da ci gaba da jagoran shirin yadda ta saba. A yau muna tare ne da babban bako, watan shugaban hukumar alhazai ta ƙasa, wanda muka sani da suna Professor Abdullahi Saleh Usman. Akwai kuma suna na huɗu da ake mai lakabi da shi, wanda Allah ya yarda da shi zan fara wannan shirin. Barka da zuwa wannan filin, ranka ya daɗe.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ranka ya daɗe, mu da mun san kai ɗan Kano ne, sai gashi nan muna ji ana ce maka Professor Pakistan. Ko me dalilin?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, maratan ukhra, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka na sami wannan lakabi na Abdullahi Pakistan, wato mumu huɗu ne, kowanne a cikinmu abokan juna ne, kuma dukkaninmu sunanmu Abdullahi. Akwai Abdullahi Yan Kaba, akwai Abdullahi Garangamawa, akwai Abdullahi Getso. To lokacin nan ni ina karatu a Pakistan. To duk lokacin da na zo sai a ce Abdullahi na Pakistan, wato wanda yake a yanzu yana karatu a Pakistan. To yau da gobe sai ma aka cire wannan na ya ce Abdullahi Pakistan. Gaskiya da farko na yi fada, na nuna ban so, amma a ƙarshe dole na yi saranda, na miƙa wuya. Kawai aka ci gaba da kira na haka, just saboda na zauna, domin na ya zauna a Pakistan daga 86 zuwa 91. Na zauna a can, na yi karatu na masters a can, na yi kuma aiki tare da binnan Muslim World League, wato Rabitatul Alam Islami. Na yi musu director na education kusan na shekara 3 a lokacin da nake can. To wannan shine dalilin da aka lakaba min da Abdullahi Pakistan.
Alhamdulillah, ranka ya daɗe, gashi nan kuma sai Allah ya kawo ka inda wannan ilimin zai yi amfani, wato hukumar alhazai ta ƙasa. Ranka ya daɗe, kowane guzuri ka zo mana ka zo da shi a nan hukumar alhazai ɗin?
To alhamdulillah, wato gaskiya duk mutumin da ya sha wuya a rayuwarsa ta ƙuruciya, musamman wahala irin ta neman ilimi, wanda yana koya wa mutum abubuwa da yawa. To duk da Allah ya ɗora masa wani nauyi Ko da baƙo ne shi a cikin aikin da ya karɓa, to za ki ga ya ɗan yi wato wani ɗan hoɓɓasa, ko kuma zai zo da niyya ta ƙoƙarin ya ga ya kyautata abin da Allah ya sa ya zo ya yi. A gaskiya ni da na zo wannan hukuma, na zo da niyyar in Allah ya so da gangan dai ba zan yi abin da zai jawo min ko al'ummar musulmi damuwa ba, musamman tun da kafin in zo nan na yi shugabanci iri daban-daban. Kamar yadda na faɗa, lokacin da nake Pakistan na jagoranci ɓangaren education na Rabitatul Alamil Islami ƙarƙashin wata organization da ake kira International Islamic Relief Organization.
Masha Allah.
To na zauna da su, akwai makaranta sama da 300 ƙarƙashi na, kuma alhamdulillahi mun sami nasarori wato masu tarin yawa. To wannan ya taimake ni wajen buɗe min ido game da jagorantar al'amura irin wannan.
Shi wannan experience da ka samo daga wannan wurin, ya za ka yi ka danganta shi a aikin hajji? Gashi nan kuma musamman ka zo daidai lokacin da ayyukan aikin hajji ya kankama, ya kankama a ƙasashe da yawa, da Najeriya ma kanta muna bin wannan timetable na Saudi Arabia.
Ya zama abin da ya zama. Ƙwarai da gaske.
To ta yaya wannan ilimin zai taimaka ya moving aikin hajji gaba a Najeriya?
To alhamdulillah, daga cikin dai abin da nake ganin lalle ya kamata mu amfana da shi a wannan kwamishin ɗin, daga cikin abubuwan da mutum ya ɗan samu. Na farko dai yanzu aiki ya yi nisa sosai. Privately akwai, bayan na sami izinin su shugabanninmu na sama da mu, akwai tsari da muke da shi na saka gidan gabaki ɗaya wato digital abin nan, komai na gidan nan nan lokaci kaɗan zai zama na babu wani abu da za a zo ana neman ina yake. A duk inda mutum yake zai danna wanda abin da ya shafe shi, ya ga ina aka kwana, ina za a tashi, domin mu rage wa kanmu damuwoyi da muke samu na ainihin damuwoyi da muke samu na ko neman wasu takardu ko ɓoye wani bayani ko fito da wani bayani.
Masha Allah. Yauwa. Eh.
To zai zama nan gidan in Allah ya yarda ɗan ƙanƙanin lokaci, kusan zan iya cewa yanzu muna ƙoƙarin a kammala komai, sannan mu zo mu nemi izinin shugabanninmu, sannan mu zo mu abin nan a aiwatar da shi gaba ɗayan gidan nan zai zama ko a ina yake. Alhaji, tsarin da muka yi a yanzu, Alhaji idan ya ɓata komai ƙauyancinsa, amma akwai wani abin da aka yi masa wanda danna kawai za a nuna masa inda zai danna.
Yeah.
Yana dannawa da sunansa da kuma gidan da yake zaune a Makka, da sunansa da gidan da yake zaune a Makka, da shi ɗan wace jiha ne zai fito. To idan ma shi bai iya yin bayani ba saboda baya jin Larabci, to za a ga ɗan ina ne, ina yake, a ɗauke shi a kai shi gidansu ba tare da ya yi magana ba, saboda wataƙila ba zai iya faɗin daga ina yake ko abin nan ba. Sannan tun daga shiga jirginsa, yana daga nan ma zai ga ɗakin da za a kai shi a Madina ko a Makka, da dai sauran duk abin da ya shafi harkar gidan nan. Insha Allahu ɗan ƙanƙanin lokaci za mu samu mun tafi next level a wannan gidan. Wannan yana cikin tunaninmu, domin wannan ɗin na farko zai rage mana kashe kuɗaɗe, wato domin har yanzu a analog muke.
Eh.
To muna ganin wannan ɗin zai ɗan sauƙaƙa mana wasu abubuwan. Na biyu daga cikin abubuwan da muke yi yanzu, mun shi ma da yake mun sami izini, mun gayyato wasu wanda za su zo su yi auditing ɗin gidan gabaki ɗaya tun daga wasu shekaru zuwa yanzu, domin mu buɗe sabon shafi namu.
Eh. Na'am.
Abin da ya faru a baya ya faru, wanda hannunmu bai shiga ba, ba za mu sa bakinmu a ciki ba, in dai ba abin da ya zama dole mu yi magana ba.
Na'am. Eh.
Amma dai ba ruwanmu da abin da ya riga ya gabata, mu za mu buɗe namu sabon shafi domin mu zama responsible akan abin da ya shigo cikin wannan shafi namu. To muna son mu tsaftace wato abin nan komai, mu ɗora shi akan layi domin mu sami sauƙin gudanarwa.
Haka. Haka. To ranka ya daɗe, kafin ku cimma wannan burin ai dole sai an horas da ma'aikata ko suna da yau.
Sannan dole akwai wannan shirin, sai an horar da ma'aikata da ɓangaren can digitalizing ɗin, sai an horar da su game da duk wani abin da muke so mu yi.
Eh.
Kuma dama alhamdulillah a gidan nan muna da ɓangare na musamman na horar da ma'aikata. Za mu yi amfani da wannan ɓangare wajen horar da ma'aikatanmu akan Layin da muke ganin zai taimaka mana.
Eh.
Na uku, daga cikin abin da muke ganin zai yi, domin kullum ana kiran wannan kwamishin da ma ire-irensa na jihohi a matsayin hukumar jin daɗin alhazai. To dole ne mu yi ƙoƙari mu ga yaya za mu yi mu zama hukumar jin daɗin alhazai da rana.
Dama kuwa ina da tambaya akan cewa kun yi tafiya kwanan nan, akwai wani albishir da aka kawo mana daga can. Gashi nan ka fara da ɗaya.
Wannan abin da zan faɗa yana daga ciki. To akwai wannan, mun yi bakin ƙoƙarinmu mu ainihin wato samar da hata wato wannan abin airlines, su ma muna nan za mu tattauna da su. Mu gurinmu ya zamana gaba ɗayan alhazanmu jiragenmu na cikin gida su ɗaukan mana kayanmu. Su suka san ɗabi'unmu, sun iya haƙuri da mu, mun saba da su. To saboda haka nan wanda suke na waje akwai abubuwan da ba za su iya juriya ba saboda ba su saba da su ba.
Fahimta ba?
To a ƙoƙarinmu na yin wannan, mun je ma mun zauna da su kansu airlines ɗin na waje ɗin, misali abin nan ɗin Saudiya. To gaskiya sun nuna mana duk abin da muke so za su iya yi mana. Ragin da muke buƙata, sun gaya mun wato baki da baki cewar in za mu iya cika musu waɗansu sharuɗa guda biyu, to su kuma su za su rage ma kuɗin abin nan ɗin ƙasa ma da yadda muke buƙata. Na ce menene? Suka ce mu zama muna da confirmed timetable. In sun zo daga Saudiya misali za su ɗauki alhazanmu, suna zuwa su tadda alhazai ready, suna jiran kawai a kawo jirgi su shiga. Abin da yake damun su, su zo su zauna awa 5, awa 6, wani lokacin har fiye da haka suna zaune, a ce ba a yi manifesto ba, ba a karɓo visa ba, ba a zo daga ƙauyuka ba. Wannan ya ɗauke su wani lokacin in ba ya sa ba har awa 10. To wannan yana damun su. Suka ce idan za mu iya ba su confirm cewar za mu iya ainihin wato daga sun zo su ɗauki alhazai su tafi, to su kuma za su zabge kuɗin wato ƙasa ma da yadda mu muke suggesting ɗin su dawo mana da kuɗi.
Alhazan, eh. Eh.
To mu abin da ya sa muka yi amfani da wannan, muna son mu samu wani tabbaci daga waɗannan jiragen na waje akan cewa sun yadda za su yi mana wato rage akan yadda abin don mu samu rage. In muka samu daga na waje, to za mu zo mu fuskanci su jiragen mu na cikin gida. To kun ga waɗannan ma da ba 'yan ƙasar mu ba sun yadda su yi mana sassauci, to balantana ku da al'ummar ku ce, 'yan uwanku ne za a ɗauka a je a kai a sai ibada a dawo da su.
Sauci.
To sai mu yi amfani da wannan domin su ma mu nemi su yi sassauci akan wannan.
Sauƙi. To ranka ya daɗe, wannan ɗaya daga cikin ƙalubale, wannan buƙatan da su 'yan jirgin ƙasan waje suka yi, ɗaya daga cikin ƙalubale kenan da akan fuskanta.
Saudiya. Babba, babba.
To akwai wasu ƙalubalen da ka fuskanta, kuma ta ya za a yi a shawo kansu?
Don yau dama na ce muke su condition ɗinsu guda biyu ne.
Eh.
Na farko dai, ya za mu ba su time, confirm timetable, suna zuwa su tadda alhazai na jiran su ɗauka.
Eh. Haka.
To kin ga alhazan nan ba a hannun NAHCON suke ba, a hannun jihohi suke.
Haka. Haka.
Za ka zo ka ce ka da ka shirya ka ɗauki a ɗauki jirgi, ɗauki mutane lokaci kaza, sai ka samu jami'an alhazai na jihar kila ba su gama shiryawa ba.
Haka.
To wannan kuma shi kin ga ba za ka iya ɗauko alkawarin cewa za ka hana wannan faruwa ba.
Haka.
Wannan babban ƙalubale ne. Babban ƙalubale na gaba da suka ambata, suka ce idan an gama aikin haji, za ka ga mace ta ɗauko kaya a ka, wata ta riƙe a hannu, wata ma ta zuba wasu a nan, wai a ce ciki ne da ita, ta goya wani abun.
Eh. Eh.
To a ƙoƙarin a ƙwace wannan kayan, kin ga an samu ɓanna guda biyu. Ita an ko namiji ne ya ɗauko wannan excess ɗin abin nan ɗin, za a zo ana ƙoƙarin a ƙwace.
Haka.
In an ƙwace masa, zubarwa za a yi.
Haka.
Kin ga shi yayi asara ko ita ta yi asara kuɗinta.
Haka. Haka. Gaskiya ne.
Sannan kuma sai a yi awa 2, awa 3 ana wannan exercise ɗin.
Haka ne.
Kafin a gama shi ma na an cinye musu lokaci. Ce mu abin da yake damun su da 'yan Najeriya, wannan shine babban damuwarsu.
Haka.
In za mu kawar musu da wannan damuwar, to za mu sha mamakin irin sassaucin da za su yi mana. To duk biyun nan za ki ga hana shi ba abu ne mai sauƙi ba, duk da za a yi bakin iya ƙoƙari. Kin ga dai alhazai tun suna cikin gidansu ake zuwa a auna musu kaya, a auna ƙaramar jaka, a auna babbar jaka.
Haka.
Bayan an gama auna an yi komai, kuma mutum ko ya je daga ina ne suke samun kayan da za su rirriƙe kuma su ƙari akan wannan ɗin, sai a je a yi ta fama wajen ƙoƙarin raba su da wannan abin da suka zo da shi ƙari, sai ya ɗauki lokaci ba jirgin bai tashi ba.
Haka ne.
To wannan in ban da su mutanen ko da su jiragen namu na cikin gida, bai kamata a riƙa ba su irin Wannan wahalar ba.
Haka ne.
To da dai muna tsammanin da wayar da kai da rarrashi da kuma ilmantar da su kansu jami'an hukuma da zai na jihohi, muna tsammanin ko ba a kawar da wannan damuwar ba, ta samu a rage ta. To gaskiya muna nan muna ta ƙoƙari, kuma duk lokacin da muka kira wasu shugabannin jihohi za mu jawo hankalinsu akan muhimmancin kula da wannan tsarin, domin ga Indonesia, ga irin su wannan su Malaysia, za mu ga sun zo da dubunnan alhazai, kowanne da yar jakarsa karama, dandanan an kwashe su. Mu kuma to wannan gaskiya za mu yi bakin ƙoƙarin mu ga an gyara wannan. Babban al'amari dai a aikin haji shine mutum ya samu ya je wannan ibada, ya samu ladan da ake sa ran zai samu, kamar yadda manzo Allah ke cewa kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. To akwai abubuwan da mutum zai kiyaye kafin ya sami irin wannan hajin. To za mu yi ƙoƙarin ilmantar da su, mu mu yi namu, su hukumar alhazai ta jihohi su yi nasu. Kuma musamman abubuwan da suke faruwa, wani lokaci an ɗebi malamai masu yawa an kai su Makka, an kai su Madina, suna nan a Arafat, suna nan a Mina. To za mu jawo hankalinsu su ɗauki nauyin da Allah ya ɗora musu na lalle su dage su tashi tsaye wajen ilmantar da alhazan nan.
To da ƙarshe ranka ya daɗe, wani kira za ka yi ga masu ruwa da tsaki da kuma ma'aikatanka gaba ɗaya da su alhazan masu kansu wajen inganta aikin hajji, ta yadda ka fahimci waɗannan ƙalubalen? To wani kira za ka yi domin a haɗa hannu a gyara wannan al'amarin?
To da farko dai hukumar nan tamu ta alhazai, kusan mafi yawan al'amuranta duk an ɗora su akan alhazan nan.
Haka.
Su suke ɗaukar nauyin kaza da kaza da gudanarwa da waye, duka daga su ake tsotso abin da za a riƙe wannan guri namu. To idan wannan haka ne, ashe akwai buƙatar waɗanda su ma suke da wadata su duba su ga ta ina za su shigo su yi wasu ayyukan da zai taimaka wannan hukuma, a matsayinsu na 'yan ƙasa, a matsayinsu na musulmi, a matsayinsu na masu san in sun ji wannan guri ya kyautata. Ana ta faɗin abubuwa wanda suke na jita-jita akan wannan gida, a riƙa cewa kaza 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 kaza, amma duka abu ne ake yi daga nesa. Lokacin da mutum ya shigo gidan zai ga cewar ba lalle ba ne wannan abin da ake faɗa haka yake. To idan me wanda yake sauraron wannan kuma ya aibata gidan da wannan, me yayi domin kawar da wasu damuwoyin? Ba wani motsi da za a gidan nan sai da kuɗi. To idan aka samu wasu abubuwa da muke buƙatar su, wani ya so shi kenan, wannan gashi shi ma ya gawo gudunmuwarsa, tunda ba haramun ba ne ainihin a kawo wannan. Gaskiya za mu zo mu ga in mun sami sahalewa, za mu yi ƙoƙarinmu mu ga mun jawo hankalin wanda ya kamata su ainihin wato kalli gidan nan da idan rahama. Ba wai kawai kowanne ya zauna so yake ya ji abin wani abin zargi, shi ma ya caɓa bai bincike bai yi gaba, wannan ma ya caɓa ya yi gaba. To duk waɗannan ai muna da haƙƙin mu ma a kawo ɗauki inda ya kamata a kawo ɗauki, wato domin a hana irin waɗannan abubuwa a gudana. In za a zo a yi training, in za a zo a yi training yanzu, daga cikin abubuwan da muke ƙoƙarin mu yi, wato domin mu ga cewa an samu sauƙin al'amura. Kin ga su guraren nan da ake amfani da su, ko inda alhazai suke kwana, ko inda alhazai suke zama a Mina, ko inda alhazai suke zama a Arafat ko Muzdalifa, ba kyauta ake ba da su ba.
Gaskiya ne.
To kuma kaya ne na sayarwa. Idan baka saya ba yau, 'yan sari sun saye. Gobe a hannun 'yan sari za ka saya.
Haka.
In baka saya ba gobe, ya koma hannun 'yan sarin 'yan sari.
Haka ne.
To idan kullum ya zamana sai a ƙarshe za mu zo mu saya, to dole ne mu sayi tsada. Guraren da aka sayar 1,000 ɗaya, muna iya zuwa mu saye su 3,000 ko fiye da haka, saboda ba mu zo mun saya da wuri ba. To nan ma muna wani ƙoƙari wanda in Allah ya sa muka yi nasara, to zai zama wannan ya kawo ƙarshe. Za mu bi wasu hanyoyi, amma wannan ba zan yi bayaninsa ba sai mun sami izinin wato yin hakan. Doka ta ba mu dama mu yi, sannan kuma shugabanninmu sun mana izini mu yi. To sai mu zo mu sanar da gida. Jiya ma mun tattauna wannan a wajen EXCO ɗinmu, kuma mun kafa ƙarfan kwamiti wanda zai je ya nemo mana izinin doka a yi wannan abin. Sannan kuma in mun gama samu, za mu je mu sami shugabanninmu mu nemi izinin su ba da iko, su ba da dama a aiwatar. To in har muka yi nasarar yin wannan, da izinin Ubangiji komai za mu saye shi da wuri tun kafin ma su jihohi su fara Limiting ɗin abubuwan da wato ake jira daga gare su.
Ranka shi daɗe, gashi nan mun ɗebo hira ta yi daɗi kuma lokaci yana hararar Da alama za mu sake dawowa, ranka ya daɗe, domin akwai bayanai da ka yi masu daɗi kuma wanda za mu so mu ƙara jin ƙarin bayani a kai.
Zai mu ɗora gaba. Ba damuwa, insha Allah. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To jama'a, da wannan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na yau na Hajji Kiran Allah, wanda kun ji ta bakin shi shugaban aikin hukumar alhazai ta ƙasa, kuma na tabbata ku kanku kuna sha'awar ku ji ƙarin bayani akan wasu abubuwa da ya ambata. In Allah ya yarda, a shiri na gaba za mu kawo muku sauran ƙarin bayani, ko daga shi shugaban namu in yana da lokaci, ko kuwa idan ya wakilci wani ya yi. Duk yadda ya kasance, insha Allahu za ku ji daga gare mu. Daga nan ina muku bankwana, sai kuma shi shugaban namu Professor Abdullahi
Pakistan.
Pakistan.
To alhamdulillah jama'a, mun gode ƙwarai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ka ƙara duban aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi.
Alhamdulillah, jama'a, duka duka anan muka zo ƙarshen shirin namu na wannan makon. A dakace mu a sati na gaba, za mu kawo muku sabon shiri. A madadin abokan aiki na, ni Fatima Umar Bolori nake cewa bisalam.
Mana agaji da dubin hikima ga abun da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.